A lokacin Gwamna Masari a jihar Katsina, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ba a taɓa cin jarabawa ba tun da aka yi Najeriya a jihar Katsina ko a ɓangare na Katsina ya fi wannan lokaci da muke ciki. Waɗanda ɗalibanmu ne, ku sai ku yi ma Allah godiya. Mu da sai an shekara ake yin majigi ƙauyukanmu. Bayan shekara guda a yi majigi, bayan wata shekara guda a yi majigi. To ku yanzu kun yi sa'a, an haihuwa ku lokacin majigi. Ga majigi nan tare da hannun kowane lokaci. To wannan waye kar ta zame mamu sharri, ta zame mamu haira. Mu yi amfani da ita don mu koyi abin da ya kamata mu koya. Maganar karatu nan bisa high table da kwai doktoci da kwai professors. Da mun rutso lokacin wannan waye, ina jin kila da A1 muka ci. Amma ba mu rutso cikin wannan wayar ba, kamin mu samu information sai mun je laboratory mun ta dube dube. Kai ko yanzu kana bisa gadon babanka ko kujerar babanka, za ka buɗa ka koyi abin da kake so ka koya. Saboda haka yara 'yan makaranta, ku tashi tsaye ku dage. Wannan abin da ake so a nuna maku shi ne mahitarku a gaba. Mu tamu ta ƙare. Ku ko yanzu sai ku rubuta jarabawa domin ku je makarantar gaba. In kun samu diploma ko NCE, ku je makarantun gaba. In kun samu digiri na ɗaya, ku ƙara gaba, ku ƙara gaba, har ku yi digirgir. To babu abin da zai sa ku yi nasara sai wannan tsarin da UNICEF ta fito da shi da World Bank domin a cimma nasara. A ɓangaren jihar Katsina, wadda yanzu take ƙarƙashin jagorancin Right Aminu Bello Masari, wallahi mun gode. Duk wani abin da ake so wannan abin ya inganta, mai girma gwamna zai yi bakin ƙoƙari ya ci gaba da yin abin da yake yi domin mu cimma nasara. Ko ba komi, ina son in shaida muku a yanzu kwalliya dai ta biya kuɗin sabulu a jihar Katsina. Saboda da ni aka kewaya, ni ne shaida, ni na gano abin da na gano, kuma Allah ya jarabe ni a bani wannan wuri na education domin mu ga me muka gani. A lokacin da mai girma gwamna ya zo aka rantsar da shi, duk mutum 100 in ya jarabawa a jihar Katsina, mutum 79 ke cin credit 5. Kaico, yanzu daga 2015 zuwa yanzu, duk mutum 100 in ya jarabawa, mutum 75 ke cin credit 5. Kuma cikin wannan 75 ɗin, mutum 63 ke cin credit 5 wanda ya shafi lissafi da turanci. To kun ga a nan, ko ba komi, duk sanda muka samu taro irin wannan, za mu yi ma mutane bayani cewa a lokacin Gwamna Masari a jihar Katsina, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ba a taɓa cin jarabawa ba tun da aka yi Najeriya a jihar Katsina ko a ɓangare na Katsina ya fi wannan lokaci da muke ciki. This is because from 2015 to date, the number of candidates that sat for SSC examination are many, about 475,988. And out of this figure, 354,610 obtained 5 credits in any subject. And out of this figure, 227,620 obtained 5 credits, including mathematics and English. So this is wonderful. This is unimaginable. This is unprecedented. This is unequal because it has never happened in the history of this region or this part of the country. So shi sa duk sanda muka sa dama sai mun faɗa dan mutane sani cewa mu ma muna alfahari da malamanmu da suka koya muku, ko muna alfahari da ku da kuka dage kuka ci jarabawai. Muna faɗa haka ne dan malamai su dage. Ga wani sabon tsari ya zo na koyo, su yi amfani da shi mu matsa kusa mu ga in za mu ci 100. Ku kuma ku dage mu gani za ku matsa, ku jajirce mu ga in za ku yi abin da aka wo baya. Saboda wannan hanya ce ta koyarwa mai sauƙi, ta kusa da kai, tare da kai.
Domin a ci nasara. Da wannan gajartaccen bayani muke godiya ga UNICEF da World Bank, consultant, all actors for this matter, SBMC, SUBEB, all my directors, all teachers, every other person in Agile program, every other person in test program, every other person in BESDA program. Mun gode ƙwarai. Allah ba da iko roƙon da muka da shi ko kuma muka yi, mutane su lura da shi kuma su biyayya gare shi.